أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله المطهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار والثبات والدين. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ma dai takaitacciyar nasiha ce zuwa ga Malam Abdul Jabbar, Ashek Malam Nasiru Kabara, wanda ke Kano. Kwanan nan akwai wa'azuzzuka da dama wanda ya fidda, wanda suna cike da katobara, wanda ya saba wa manhaji na malamai, kamar ya samu wata hanya shi kaɗai wanda yake so ya ɓata wa mutane ƙwaƙwalwa. To amma muna so mu nuna mai nasiha da shi da masu sauraro a nesa ko a kusan shi. Don duk lokacin da wani abu ya fito, in ka tobarar karama ce akan ƙyale mutum. To amma abu in ya zan babba, musamman idan ya taɓa janibin manzon Allah ko janibin wani sahabi ko janibin Qur'ani, to wannan wajibi ne a maida mai martani, kamar yadda zai yi shi ma ya saka a cikin wato yanar gizo duniya su saurara. Shi ma haka idan aka maida mai ta inda ya saurara zai shi, ta inda ya aika zai shi. To dangane da abin da ya yi magana a kan shi a wannan sahiya ta Ladi, abu ne wanda yake ƙaryata ƙur'ani mai ƙarara, ƙaryata ƙur'ani mai ƙarara a fili warai ƙarara. Ya ƙaryata ƙur'ani, sannan kuma ya ƙaryata halittar da Allah ya halitta. Akwai wani sahabi ana ce mai Malik ibn Sa'sa'ata, ya ce wannan Maliku ma babu shi kwata-kwata, ba a shi ba. Yace saboda hadisi ɗaya gare shi, kuma hadisin ɗaya ma ce tatsuniyar gidan kotu ce. Yace wannan Isra'i da Mi'raji ba a yi su ba. Kuma Isra'i da Mi'raji, duk musulmin duniya ya san Isra'i da Mi'raji abu ne wanda Qur'ani ya tabbatar da su. Kaga cewa ba a yi ba Isra'i da Mi'raji, wannan ƙaryata Qur'ani ne. Cewa kuma Allah bai halitta wani mutum mai suna Maliku kuna Sa'sa'ata, sai Anas ɗan Malik kaɗai ya san wannan mutumin. To ne magana bai kamata ba malami mai hankali wanda yake tsammanin duniya za su saurari wa'azin shi ya fito ya irin wannan katobara. Ina ga ko malamai yan kabu-kabu masu wa'azin kasuwa wanda za su yi daga su sai kaɗai su tattare kayan su tashi, ai ba za su yi irin wannan wa'azin. Bare malamin da ya sa idan ya yi wa'azi gaba ɗaya tule mon duk duniya za a shi. Domin duk lokacin da ka sanya wa'azi a kafar yanar gizo, to ka sani wannan wa'azin tamkar duk duniya gaba ɗaya kowa sai ya ji. Ba wa'azi ba ne na gari ɗaya ko na ƙasa ɗaya, a wa'azi ne na duniya. Shi yasa dole ne irin wannan idan yayi ya samu martani. Domin inda wa'azi ne na gari ɗaya ko wa'azi ne na ƙasa ɗaya ko wata unguwar ka ce za ka je ka zauna ka yi wa'azi, to wannan duk irin shirman da kai wani abu ne mai sauƙi. To amma da zai abin da zai yawo a duniya, to wani abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske. Insha Allah za mu nuna mai kuskuren shi, sannan da mai sauraro zai iya gane kuskuren shi, sannan kuma a bisa hankali da ilimi da basira. A wannan sahiyar Talaki ya yi maganar, ya yi wa'azi. Sannan ina da odiyon wanda wato zan ce na samu.
Amma dan mai sauraro ya iya fahimta, ya kamata a sa odiyan mutum ya shi, saboda wani idan ya ji ana ma raddin baya iya gane ya ce to shi a ina ne yake maganganun, tunda ba kowa ba ne ke shiga YouTube a wato Twitter ina ne duka ya gani. To amma ko da irin wato daidai gwargwaron abin da ka iya, za ka iya fahimtar abin a sauƙaƙe. Yau ba sai na kunna ba wato bidiyon nan shi, magana mata ya hujja. Ga odiyan, sai an saurari odiyan don a san abin da za a faɗi ba ƙage ba ne aka mai, don mai saurare ya saurara da kyau ya ci. Mutum ne mai suna Maliku ibn Sa'asa, Allah ya harfe shi, duniya ta san shi, amma yake babu shi, tatsuniya ne. Sannan ya ce Isra'i da Mi'raji, ya ce ƙarya ne, ya ce tatsuniya ne. Amma mai sauraro, saurari maganar shi da kyau, sai mu zo mu bashi amsa. Kai ma abin da yasa zaka saurari maganar shi don ka iya fahimtar abubuwan da yake, kamar yadda muke tura mishi shi ma haka yake turo mana, don mutum ya iya ganewa. Yadda in muka ce abin da ya wani ba daidai ba ne, idan ya gane in yarsa makama gobe sai ya wani kuma sai ya turo. Da muka buge shi akan wato Abu Ɗalib cewa iyayen manzon Allah ne yan aljanna, ba magana Abu Ɗalib ake wani magana sai rufe ta sai barta, yanzu kuma sai shigo da wannan. Amma dai kare cika ku da zance da yawa yadda DJ zai tsaye, bari mu saurari magana sai mu dawo mu bashi amsa insha Allah. Mai sauraro, ka shirkunan ka hankali ka ji abin da Malam Jabbar Abdul Jabbar ya faɗa.
Sasa ta yau ga shi wannan Lahadi. Na ce muku ba wanda ya taɓa ganin akwai wani sahabi ba da wani sasa a nan kan Malik. Shi kaɗai ya san Allah ya ba da sasa. Marwaci wa fara nan da labarin Isra'ila. Amma mutum ɗaya ne san shi wanda zaka da su bar jawabi. Ba wanda ya san Allah ya wannan sahabi banda Anas bin Malik. Ko bai taɓa zantar da shi ba. Sai a taɓa ɗan da ta yi haka ji ba da shi ma na buƙatar ce saboda waɗanda suke rayu a lokacin ya sa a su tunani. Da gari ya tara a inda wancan kai duk inda ka ji malamin da sa na tabbata maka rawu a da ɗan kan ɗan da baka uku yana zuwa da baka uku za ci ba za ka kuma ji malamin da sa ba da baka uku da baka bai kuma ba da ba. Da haka malamin da sa ta su ya ce ba a ci ba. Irin yadda labaran waɗannan guda na malamin da sa ta su ya shi ma malamin da sa ta su ya ba a ci ba. Wannan ce wacce tabbatar da shi a bakin wani mutum ba a nasu ba. Kuma kai ba ma magana tabbata cewa ya fito wanda shi a wata wani a bayan wannan. Kai mutuwa da tabbata shi ke. Ana da shi aka yi. Yana da farko da malamin da sa ya fitowa a wata wani a zamanin Annabi. To ina cikin ta. Ni kam na ga na cewa na cika baki mutum ta bakin kawuta. Kamar
Allahu akbar. Mai sauraro, idan ka saurara abin da yake da ya ƙarshe sai wai ya cika baki a sace mishi baki. Allahu akbar. Wannan sai mutumin sai a mishi kabbara guda huɗu, abin ne shi ya mutu. Wallahi yana kama da ayar da Allah yake cewa wala hum a'yunun la yubsiruna biha wala hum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Yana kama da irin waɗannan mutanen. Suna da ido amma idan baya gani, suna da kunne kunnen baya shi, sannan sai suka yi kama da dabbobi. Wato ƙaryata Ƙur'ani za mu mai uzuri, amma ƙarara mutumin da ya ƙaryata Ƙur'ani ya wutar da addinin musulunci. Amma za mu mai uzuri cewa in jahilta al'amarin da ya yi, amma inda gangam ne kawai dai ƙin Anas ibn Malik sahabin manzo Allah, in dai ƙin shi ne, to ya sani wannan magana ba ƙarara ta huda shi daga musulunci. Allah yana cewa kula billahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ta kadda ku yi izgili da ayoyin Allah. Idan mutum ya izgili da ayoyin Allah ya kafirta, ya kafirta, ya kafirta, ya wuta daga addinin musulunci. Maliku ibn Sa'sa'a Sahabin manzo Allah ne. Kuma wannan Isra'i da Mi'raji dai, sai na kawo mai ruwaya ta mutum 15, saboda ya ce wai Isra'in nan da Mi'raji Malik bin Sa'sa'a shi kaɗai ne ya yi ruwaya. Yace saboda haka kawai tatsuniya ne. To sai na kawo mai ruwaya daga tafsirin Ibn Kathir 15, wanda ba daga Maliku ba, Ibn Sa'sa'a guda 14, ɗaya ce daga gare shi. Shi kuma ya ce shi ɗaya ne ya zo ya dirama. Ina tsammani kun san dirama, abin da ake ta dirama wato shi ne wasan kwaikwayo. Wai zo ya dirama, ya yi wasan kwaikwayo, da ya tafi shi ke nan, daga nan ba sake wajen ɗure shi. To ina ga wannan suratul Isra da suratul Najm, na rubuta suratul Isra, na rubuta suratul Najm. Suratul Isra aya ta farko, Allah ya tabbatar da Isra'i da Mi'raj. Allah ta subhana da asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Wannan aya tana magana akan Isra'i da Mi'raj wanda Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara yake babu. Haka faɗa. Allahu akbar. Malamai suka ce ƙaramin sani kukuru wani bawan Allah kawai naɗa kai shi ne malami, amma wallahi ba shi alama ta malami. Wannan aya ce ta Qur'ani ta yi magana da Isra'i da Mi'raj, amma ya ce babu su. To shikenan, akwai suratul Najm, ita ma ga ta da rubuta ta suratul Najm sura ta biyu. Suratul Najm ina ga ayoyin da suka zo suna da yawa wanda suke magana dangane da Isra'i da Mi'raj. Allah ce wan najmi za hawa ma ralla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirra fastawa wa huwa bil ufuq al a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazzaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wala qad ra'ahu nazalatan ukra. Wannan ayoyin a matsayin malami wanda ya san larabci ya san fasara Qur'ani, ba wai sai na fasara ba dan kan bidiyon ya kai, amma duk malami ya san waɗannan ayoyin suna magana ne akan Isra'i da Miraji. Amma Abdul Jabbar yake ba shi ba, tatsuniya ne. Kaga wannan ƙayyade Qur'ani ne. Saboda kiyayya da mutum ɗaya shine Anas ibn Malik, kuma sai ya ce shi Sa'sa'a ibn Malik, Sa'sa'a sahabin manzo Allah ne, yace shi kwata kwata ba shi ba. Sannan kuma yace hadisin shi ɗaya, tunda hadisin shi ɗaya ba za a yarda ba da cewa ma an yi abu. Allahu akbar. To dangane da maganar hadisi ɗaya, ina ga Malam Abdul Jabbar ka jahilci al'amura. Wallahi baka karanta da tafai na rijal malaman hadisi, da irin wannan magana ba za ta fito ba daga bakinka, saboda wannan a wajen malamai abin su ba dariya ne. A matsayin kai kana tinkawo da ainihin malamta, kuma kai ka irin wannan magana wanda ko ɗan sai sai ba zai yi ta ba, ko ɗan makaranta wanda ya shiga sanawiyya ba zai yi irin wannan magana. Dangane da maganar mutum ɗaya in yi ruwaya ana amsa. Wanda littafin mai kallo zai iya kallo. Alfiya ne na Imamu Suyuti, alfiya ne na Imamu Suyuti. Gashi Imamu Suyuti ya tabbatar sabon manzo Allah ya ce wahum udulu kulluhum la yakfi annawawi ajma man ya utadda bi. Abinda wato Imamu Suyuti ya kawo nan da kyau, ya ce sabon manzo Allah dukan su adalai ne. To dangane da sharaɗi ne, kamar shi yadda ya kawo sharaɗi, shi kaɗai a duniya ke da irin wannan sharaɗi.
Duk malamin da yake duniya, malamin hadisi ko malamin fiqh ko malamin tafsiri, babu wanda ya ka irin wannan sharadi cewa idan mutum hadisin shi ɗaya ba a yarda da shi. Ibn Hajar a cikin Al-Isaba, mujalladi na 1, a shashi na 40 ko kuma in ce shashi na 54, ya ce ta'arifin sahabi, yadda ake sanin wane ne sahabi, a safu ma wa kafa alaihi min zalik. Yace abin da ya inganta daga wannan. Ibn Hajar shi ma kanshi yana nufin abin da ya inganta daga malamai. Ibn Hajar kina malamai suna kallon in dai magana hadisi ne, in aka zo wajen Ibn Hajar sai a tsaya. Ko da yake shi a irin nashi karatun ya ce da Ibn Hajar iya da rai da ya tafi ma ya ji ya ƙunshi ya dawo. Allahu akbar. Ƙaramin sani uku. Ibn Hajar ce anna sahabiya, abin da ake nufi da sahabi, mallakiyan nabiya, mutumin da ya haɗu da manzo Allah, mu'mina, yana mu'mini bihi, da shi manzo Allah, wa mata alal islam, sannan ya mutu a bisa musulunci, fa yadkhulu fi mallakiyahu. Yace wannan magana takan shigo cikin wanda ya haɗu da manzo Allah ko da so ɗaya ne a mazamna ɗaya, yakan shigo da shi a cikin matsayin manzo Allah. Yace wa marra ahu anu, haka wanda ya gaishe ko da so ɗaya na kalle. Amma wanda bai ga manzo Allah ba a lissafa shi a sahabi. Amma idan mutum ya ga manzo Allah, ya yi imani da manzo Allah, ya mutu akan haka, to shi kenan wannan sahabin manzo Allah ne. Bari mu ƙara jawo ba, mu ƙara ba shi wata hujja kaɗan saboda ya koma makaranta. Wallahi garin Kano iya cike da manya-manyan malamai, inda ya sarki wannan rawani ya zubda kaza, wallahi da ya zama malami. Da ya warware wannan rawanin da yake kai shi mai da gefe guda, ya mai da kai shi ba kowa ba ne, wallahi idan ya tsuguna gaban malamai sai ya zama malami. Amma da irin wannan shirma a gaskiya sai dai duniya ta ba dariya. Eh, jahilai za su yi kafara su ce ka sun ji malami ya yi wa'azi, amma a gurin malamai kawai kana wa kanka durni. Wa'azin malamai daban, wa'azin jahilai daban. Kamar shi irin wannan wanda kake so ka koyi, kana so ka mai da kanka mai ilimi wanda kuma malamai ba za su ƙyale ka ba ka irin wato taɓargarai. Wato akwai Ibn Salah, Ibn Salah a cikin ilmin rijal, a cikin ilmin rijal, wato ya wallafa littafi, shine Muhammad ibn Zahran rahimahullah, Allah ya rahama. To shi ma abin da yake cewa, wato a cikin littafin mai suna Ibn Salah ko Ibn Salah, a shashe na 72 da shashe na 71, ya ce yurabu bil adala an yathbitu bi tawatir. Yace akan san shi sahabi ta ɓangaren tawatir, kamar wanda yake sunan shi ya shahara da jahili da malami kowa sai, kamar kace Abubakar. Kaga ne kace Abubakar, duk wanda kace ya sani sahabin manzo Allah ne. Umar ya sani, Usman ya sani, Aliyu ya sani. Su waɗannan mutane ana sanin su da tawatir saboda sunan su ya shahara. To dangane da shi wannan bawan Allah da kace hadisin shi tsaya, wannan wanda ya wuto ya yi dirama ta Isra'i da Mi'raji, daga nan ba a sake buge shi. To wani magana sai mun sa ma bashi a cikin aljihunka cewa ba hadisin shi faɗa. Kai ne kake ga hadisin shi ne, hadisin shi biyar. Ka je ka yi bincike, ka je ka yi bincike, hadisin shi biyar ba hadisin shi faɗa. Kai ne baka yi karatu ba, tun da baka yi karatu ba sai ka je ga duk malaman duniya ba da su yi karatu ba. Yanzu bari ka fito ka faɗa abin da kaga dama. Wallahi tallahi hadisin shi biyar. Malik ibn Sa'sa'a hadisin shi biyar, kuma da kace ba ka yi shi ba, za mu nuna ma an yi shi, wallahi an yi shi. Akwai al-Huda, littafin Imam al-Bukhari, al-Huda Littafin Imam Bukhari ya kawo mutane masu ruwaya ɗaiɗai, kamar kai yadda kake so, tun da ruwaya ke ɗaya bari a kore shi ake babu shi. To Imam Bukhari ya yi littafi mai suna Al-Huda, ya kawo mutane masu ruwaya ɗaiɗai ɗaiɗai, kuma duk malamai sun yarda sun sallama suna da hadisin. Sannan akwai Al-Mufridat wal Mufridat na Imam Muslim, shi ma Imam Muslim ya kawo masu ɗaiɗai, hadisi ɗaiɗai. Daga cikin masu hadisi ɗaiɗai ba zan tsawaita ba, zan gaya ma ɗaya ko biyu don ka iya ganewa wannan abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Akwai Wahab, hadisi shi ɗaya. Akwai Safwan ibn Kaisa, hadisi shi ɗaya. Akwai Himran ko Humran, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bara ne a gidan manzo Allah. Shi Humran bara ne a gidan manzo Allah, hadisin shi kwara ɗaya tak, kuma duk duniya an yarda sahabin manzo Allah ne, kuma bara manzo Allah ne. Sannan akwai Safina, shi ma baran manzo Allah ne, hadisin shi ɗaya. Shi ma duk malaman hadisi sun yarda an yi wannan mutuma baran manzo Allah ne, amma hadisin shi ɗaya. Akwai Sa'iba, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma hadisi shi ɗaya. To idan muka ɗauki wannan ka'ida da kake shi Malik ibn Sa'sa'a hadisin shi ɗaya ba za a yarda da shi ba, to ya za ka yi da waɗannan? Wannan na kawo ma a taƙaice ne mutanen da suke da hadisi ɗaya a sabon manzon Allah suna da yawa, na kawo ma waɗannan a taƙaice. Sannan idan ka tafi al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, bayya ma yiwuwa malami ya yi magana a cikin ɓangaren hadisi ingantawa ko assasawa a ce bai karanci ba al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Ka zo ka yi karakafawa ko ka yi ka wato cewa ya inganta hadisin ba tare da kana da ilimi ba akan irin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, irin su al-Mizan, I'tidal al-Mizan na shi Ibn Hajar. To wallahi idan kace za ka yi magana a ɓangaren rijal na hadisai, to malamai masu ilimi za su yi kama dariya, za su ce wannan malamin ke shi ne kawai ke bisa ba abin da ke faɗa. Ka je ka karanta al-Jarh wa Ta'dil, ka yi bincike sosai, ba irin bincike ko da kake da kayi bahasi a baki, wani a baki ka je ka yi wanda in ka wani magana za a ga kure ka, amma ka yi magana kawai lokaci kankani ba ma ba a yi bahasi a take a mandan a zo a nuna ma kuskuren ka, to ina da inda in aka je aka yi bahasi. Wani magana ka yi ta a yanzu da wannan safiyar ta daji babu wani bahasin da aka tafi, amma yanzu gashi an kawo ma dalilin fara, ka je kuma ka tiba a littattafan din babu. Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, idan ka diba tarjama ta 700, ta 7750, tarjama ta 7750 a cikin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, za ka ga tarjama ta Malik ibn Sa'sa'ata da sunan shi, da sunan baban shi, da sunan kakan shi, da danginsu. Yana daga cikin Abdul, wato yana daga cikin wato kabila ta Bani Malik ibn Najjar. Nasaba shi, nasaba dangantaka shi, irin familikinsu, dangantaka shi min Bani Malik, daga Bani Malik ibn Najjar. To shi ma wannan nasabar ta Malik ibn Najjar, yanzu sai ka zo ka ce ƙarya ne, babu shi a cikin wato al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Sai ka karanta al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, sai ka ce babu wannan mutuma, kakan shi da shidda Malik ibn Najjar, kakan Malik ibn Sa'sa'a wanda kace babu shi, ba a halarci ba wani mutum mai wannan sunan, kawai tatsuniya ne. Wallahi tallahi Allah ya yi shi, yana da 'ya'ya guda biyar, ba a yi shi ba zai 'ya'ya guda biyar, yana da mata da sunan shi, da sunan baban shi, da su Wannan wanda na gaya ma, Malik ibn Najjar, kakan shi ne na shida. Na kai ma ƙarshen nasaba tashi. Sannan idan ka tafi wato Ibn Hazm al-Andalus mai Muhalla fil Asar, Ibn Hazm al-Andalus, idan ka tafi littafinsa, wato ya kawo shi a cikin tarjama shi, ya ce shi Malik minhum Maliku ibn Sa'sa'a, ya ce yana daga cikin mutane masu hadisai guda biyar. Yana magana masu hadisai guda biyar biyar, sai ya ce minhum Malik ibn Sa'sa'a, masu hadisai guda biyar daga cikinsu akwai Malik ibn Sa'sa'a. To kuma bari in gaya ma wani hadisi mashahuri wanda ka san shi, sai ka je ka yo bahasi ka kawo wani mutum kwara ɗaya wanda ya rawaito hadisi ba shi ba. Akwai hadisi manzo Allah wanda yake cewa at-tamru Khaybar haka ba, dabinan Khaybar haka yake. Hadisin manzo Allah da ai ka san hadisi a matsayin karɓar malami. Tamru Khaybar haka ba. To Malik ibn Sa'sa'a shi ya rawaito wannan hadisin, kai kuma ka ce hadisin shi ɗaya. Bai kamata ba kai irin wannan magana. To yanzu bari in takaita a nan gurin, saboda na yi wani alƙawari, in cika alƙawarin kar wato bidiyon yawa jama'a tsaye da yawa. Insha Allah an saurari magana shi, ai ba a manta ba ko wanda yake ruwaya shi ɗaya ce, shi kaɗai ya rawaito wato Isra'i da Mi'raji. Mai sauraro, idan za ka iya tunawa, da farko na faɗo wannan magana. To Isra'i da Mi'raji, Isra'i da Mi'raji, farko a nan gurin na ce sai na kawo waɗanda suka yi ruwaya mutum 15, har shi Maliku ibn Sa'sa'a. Bari in nuna kana ce ai ba san ba littafin da ka ɗaga wani littafi ne, wani zai ce ai haka gashi tafsirin Ibn Kathir. Wannan shine tafsirin Ibn Kathir. Mai kallo ya gani tafsirin Ibn Kathir ne. Ibn Kathir yake zukira al-ahadisa al-wafati al-waridati fil Isra' riwayatu Anas ibn Malik. Zukira al-ahadisa al-waridata fil Isra'i riwayat Anas ibn Malik. Wannan Imam al-Bukhari ya rawaito riwaya ta farko. Qala Imam Abdullah al-Bukhari: حدثنا عبد العزيز عن عبد الله، حدثنا سليمان هو ابن بلال، عن شريك ابن عبد الله قال: سمعت انس بن مالك يقول: ليلة أسري بي رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسجد الكعبة. To wannan ruwaya ta farko kenan, tunda ba sai mun ta fassarawa ba, muna so dai mu kawo mutane dalilai kuma da shi cewa wannan magana ce wani ƙarya ce. Akwai malamai da yawa wanda sun yi ruwaya, malamai da yawa sun yi ruwaya, shi kuma ya ce shi kaɗai. Kuma na farko wanda ba malami ba zai gaza gane ya menene wai shi Lisra'i da Miraji kenan. Lisra'i da Miraji shine tafiyar manzon Allah daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Qudus kenan. Daga can kuma ya wuce sama ta bakwai, inda ake ta magana tikewa, tunda ba duka ba ne mutane malamai masu sauraro. To dan awa mutane gwari gwari, wanda ba malami ba dai ya iya sani zai ce eh, ya ji an ce manzon Allah ya yi Isra'i, ya je magare tikewa. Farko ya je Baitul Muqaddas, daga can kuma ya je magare tikewa. To wannan shine Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, tatsuniya ne, ba a yi ba. Ya ce wai mutum ɗaya ne, Anas ibn Malik da Malik ibn Sa'sa'a suka zo suka yi dirama, wasan kwaikwayo shi ake kan dirama. To ga ruwa ya ɗaya, bari mu zo ta biyu. Imam al-Bayhaqi ma ya yi ruwaya, bari ma mu bar sai Imam al-Bayhaqi.
Ga ruwaya farko wanda ya karyata, ruwayatu Anas ibn Malik an Malik ibn Sa'sa'a. Wannan ita ce ruwaya ta farko da ya karyata. To ruwaya ta ɗaya kenan. Shi ya ce mutum ɗaya ne ruwaya, mu ko mun ce mai je ya koma makaranta, wallahi ba mutum ɗaya ne ruwaya. Ga wata ruwaya ta Abu Zar, ruwaya ta Anas an Abi Zar. Abu Zar an rawaito daga shi, daga gare shi. Ina so ka iya fahimta, Malam Abdul Jabbar, ka je ba tafsirin Ibn Kathir, an yi ruwaya daga Abu Zar al-Ghifari, ruwaya ta kenan. Ga ruwaya ta uku, ga ruwaya ta uku an Anas an Ubay ibn Ka'ab al-Ansari, ruwaya ta uku kenan. Sai mu zo ruwaya ta uku. Wannan ruwaya ta uku ga ta. Ga ruwaya ta uku daga Buraida ibn Hashim al-Aslami, ga ta. Ga ruwaya ta biyar, ruwaya ta Jabir ibn Abdullah, ruwaya ta Jabir ibn Abdullah. Ga ruwaya ta shidda, ruwaya ta Huzaifa al-Yaman. Ga ruwaya ta takwas, ruwaya ta Abi Sa'id Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, wanda ake cewa Abu Sa'id al-Khudri. Ta takwas kenan ina tsammani, in ban manta ba. Bari mu zo sauran insha Allah. Ga ruwaya Shaddad ibn Aus, ruwaya Shaddad ibn Aus. Me ke bara kai ka haska musu na gani ruwaya Shaddad ibn Aus. Sai mu zo ga ruwaya ta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ga ruwaya ta Abdullahi ibn Mas'ud. Sai mu zo ruwaya Abdurrahman ibn Qard, akai Abdullahi ibn Qard a Samali. Ga ruwaya ta Umar ɗan Kaɗa, gata ta Umar ɗan Kaɗa. Ga ruwaya ta Abi Huraira, waye mudawwalatun. Mala ya ce ita tana da tsayi. Duka wannan bayanan da kuke gani akan wato mi'raji, lisra'i da mi'raji ne. Duk takardun da ake ɗagawa akan lisra'i da mi'raji ne. Ga ruwaya ta jama'atu min sahaba man taqaddama ghayruhum, wannan ita ce ruwaya ta 15. Hujja ɗai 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 guda 15. Amma duk da haka wannan malami ya zo ce babu, ba yi ba. Ya ce ba yi ba. Saboda wato ƙaryata ba. Akwai littafin baban shi, ban ɗauko shi ba, tunda da na ɗauko shi da ya tsaga in nuna mutane hujja. Baban shi, ma'aikin shi Nasiru Kabara, ya tabbatar mana an yi da sara'i da irashi a cikin alfiyarsa, a cikin alfiyarsa ya tabbatar. To amma dai tun da littafin baban shi ya san littafin, ko da mutane da ba su gaba littafin shi, ya san littafin baban shi ne, kuma ya san ba ƙarya ba ne aka wa baban shi. Baban shi ya yi alfiyarsa, ya je ya ɗaga. Idan ya ɗaga alfiyarsa ya diba shashe na 35, shashe na 35 zai diba a cikin alfiya ta babansa. Ma'aikinsa ya ce manzan Allah an yi lisra'i da mi'raji da shi. To kuma hujjojin suna da yawa, su Ibnu Fodiyo, su Abdullahi na Gwandu da dai sauran malamai duka burcik iya na littattafai. Amma shi yanzu ne shi yake da karatu wanda zai fito ya ƙaryata waɗannan ayoyin da muka karanta a suratul Isra'i da suratul Najm. To wannan za mu takaita mishi insha Allah. Amma wannan za a yi wani lokaci a ƙara mishi bayani daga waɗansu malamai don ya iya samun dalilai wanda suke masu ƙarfi. Amma ba ya ce lokacin da ya ƙare magana, da sauraro idan ka saurara da ya ƙare magana, cewa ya cika baki, ba sace bakin nashi. To ga bakin naka an sace, sace bakinka a nuna ma hujja daga littattafan malamai, an sace bakin. Da wannan da nake cewa mai sauraro na, mai kallo na, sai wani lokacin da mun gamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.